Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah na ba da duniya ma wanda yake so da wanda ba yi so. Ita duniya, duk abin da ka gani a cikinta, duk yadda kake ganin abun yana da kima, to Allah yadda ya ba wa mai imani zai iya ba ma wanda ba shi da imani, saboda abun ba mai kima ba ne abun Allah. Sai ya ce wala yu'til imana illa liman ahabba. Allah bai ba da imani sai wanda yake kaunarsa. Idan ka ga Allah ya maka arzikin imani, yadda malam ya ambata, waɗannan rukunai na imani ka gaskata, waɗannan ayyuka ka gaskata, ka tafi a kansu, ba abin da ke nuna maka face ƙauna da kyakkyawar alaƙa tsakaninka da Ubangiji. Amma wani dalili ba zai iya samar maka da shi ba in ba Allah ne ya maka arzikinsa ba. Amin. Inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa man ahabba. Amma Allah bai ba da imani sai ma wanda yake so. Sai ma wanda yake so. A wani waje ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Allah ya ce ai ba wata rai da ta isa ta bugi ƙirji ta yi imani. Allah ya ce sai na ba da izini, sai na sa hannu. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Ya ce kana ganin zaka iya tilasta wa mutane su yi imani? Samun kanka musulmi da kai imani, kar ka ɗauka ƙaramin arziki, kar ka ɗauki wannan al'amarin da sauƙi, babbar ni'ima ce Allah ya maka. Wannan ni'ima ta imani da shi Allah ke kusantar da bawa zuwa gare shi, kamar yadda malam ya ambata. Duk wata alaƙa Allah zai ƙulla alaƙa da kai ne bisa imani, bisa imani. Ba ruwan Allah da kai in ba imani. Shi yasa wurare da yawa a Qur'ani sai ka ji Allah na cewa wallahu la yuhibbul kafirin. Allah bai son kafirai saboda ba su yi imani ba. Alaƙar ka da Allah tana ginuwa ne akan imani. Alaƙar ka da Allah tana ginuwa ne akan imani. Imani yana daɗuwa, imani yana raguwa, gwargwadon hauhawar imaninka, gwargwadon ƙarfin alaƙarka da Ubangijinka, kamar yadda malam ya ambata mana waɗannan marati. Yana hawa yana sauka, yana ƙaruwa yana raguwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, innal imana yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawb. Annabi ya ce imani yana tsufa ya zagwanye fi jawfi ahadikum, a cikin ƙirjin ɗayanku, a cikin cikin ɗayanku, kama ya khlaqu thawb. Annabi ya ce kamar yadda tufa take tsufa, yadda tufa take koɗewa. Annabi ya ce fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Ku nace wajen roƙon Allah ya jaddada imani a cikin zuciyarku. Gwargwadon yadda imaninka ya ƙaru, ya hauhawa, to gwargwadon yadda kuma Ubangiji zai kusantar da kai. Gwargwadon yadda Ubangiji zai kusantar da kai. Da yawa akwai abubuwa da musulmai ba su fahimta ba. Shi Allah ya ɗora alaƙar bayi tsakaninsa da su da imani, da imaninku. Ka duba duk cikin Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da Allah zai ambata na taimakonku, ba ku gudumawa, shiga sha'aninku, yana alaƙantar da wannan ne da imani. Inna Lanansuru rusulana, sai ce wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce zan taimaki manzannina, sai ya ce wallazina amanu, da wanda suka yi imani, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da ranar da shaidu da su tsaya don ba da shaida a gaban Allah ranar alkiyama. Allah da ya zo maganan taimakon sai ya ce zai taimaki masu imani. Saboda haka ba ordinary musulmi ake magana ba, kamar yadda malam ya bambanta mana waɗannan matakai guda biyu. Idan kuka lalace kuna musulmai, kuka ki ku tsare imaninku, kuka fantsama cikin ayyuka da suke tauye imani, imanin ya koɗe, imanin ya zagonye, sai ku ganku a cikin kaskanci da walakanci. Shi kuma duk taimakon da Allah ya ce zai kawo, ya ce zai kawo wa masu imani. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat. Allah ya ce hakika mun aika manzanni cikin al'ummominsu, sun zo musu da hujjoji bayyanannu, sai suka yaƙi manzannin. Allah ya ce fantaqamna min alladhina ajramu, sai muka azabtar da waɗanda suka yi laifi suka kafirce. Allah sai ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ce domin hakki ne a kanmu mu taimaki mu'minai. Duk inda ka ji an yi maganar gudumawa da ɗauki da Allah zai kawo, yana magana ne akan mu'mini. Bai taɓa cewa zai shiga hidiman musulmai ba kawai, sai idan sun gina imani. Wa kana haqqan alaina, Allah ya ce ai haƙƙi ne akan mu nasrul mu'minin, mu taimaka wa mu'mini, mu taimaka wa mu'minai. Imaninku, tsayuwa akan imani da ayyukan alkhairi, wannan shi ke sa Allah ya shigo cikin sha'aninku. A wani gu Allah ya ce inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu. Allah kan ba da kariya, yakan karɓi fada ma wadda suka yi imani. A tinkaro ku, a hauro muku, ya shiga muku faɗan. Allah ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Duk abin da zai hauro muku, Allah yakan karɓa ma wadda suka yi imani. Duka maganan akan imani, duka maganan akan imani, duka maganan akan imani. Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine majibanci, masoyi na waɗanda suka yi imani.